To Malam Nasiru, wannan abu ya faru, ni kaina bana gida. Ranar da na zo junction ɗin garinmu, akwai wani gari ana ce mai Yantama. To a wannan junction ɗin duka wa'annan yaran da ake zargi ɗin nan ko kuma aka kama su akan wannan kisan gilla da suma wannan yaro, a wannan gari suke. Kuma a yaro ɗaya daga cikinsu akwai wanda ya ɗan establish relationship da ni haka, yakan zo gidana kuma yana yawan ganina da yara. Saboda haka bayan na zo na fita, tunda ni gida biyu nake da shi, ina da shi a Kano, ina da shi a nan. Saboda haka da na zo nan sai na ce musu zan wuce, zan tafiya, zan shiga Cross River, domin akwai kana da ya kamata ya zo, ya kamata a ce na loda shi na kawo shi Kano na sayar. To sai su yi amfani da wannan damar, ita uwar yaron ta haihu a ranar Alhamis kenan, 17 ga wata, ko 17 ga wata ne ko 16 ga wata ne, na manta, Alhamis ɗin dai da ta gabata. Saboda haka bayan na tafi na shiga kaman Makodi, kaman misalin ƙarfe 6 da wani abu zuwa 7. To bayan na gabatar da salloli, bisa al'ada ne in na yi tafiya ban tafiya yawo, duk inda na je na samu masallaci ne sallah na ci abinci, to sai kuma Allah ya kai mu gobe na wucewa ne na wuce. Can kamar misalin ƙarfe 8 da wani abu, tara da ya bata cika ba, an dinga kirana da private number, ma'ana an ɓoye number ana kirana. An kira ni kamar sau biyu haka, na uku ban ɗauka ba, na uku sai na ɗauka. Bayan na ɗauka da na yi ƙoƙarin in gane muryar waye ban gane ba. To later sai na tambaye shi wane ne, sai ya fara kira na da suna na rana, dan ba kai ne ɗan Jummai ba? Sai na ce waye? Da bai amsa ni ba sai na kashe waya. Daga nan sai na aje waya. Ya kira kamar sau bakwai haka ban ɗauka ba. To na ta cikin dare sai na kwanta bacci, na sa ta a silent, na sa caji. Bayan na tashi cikin dare na duba, sai na ga miss call da yawa har da na yayana. To da safe sai na yi ƙoƙari na kira shi. Ina kiran shi da safe sai ya ce ba su ga wani ba. Sai na ce, ah, kamar yaya ba ku ga Alhaji Hamza ba, ko an je gidan yan uwa yanzu ma ana kan cike shi? Sai na gaya ma ɗan uwana cewa ku daina neman sa. Sai wannan tunani na kiran da aka min da private number ya zo mu, sai na ce yaron nan ɗauke shi aka yi. Domin ko akwai mutanen da suka kira ni, suka dinga kira na da private number jiya, amma ban ɗauka ba. Saboda haka na ce amma tunda kun ce kuna cikiya ne, ku ci gaba da cikiya, amma dai ku je wajen police station ku ba da report. Wannan yaron da ina tabbatar muku ɗauke shi aka yi, kuma in Allah da nan ba da daɗewa ba Allah zai bayyana shi. To can tun da ranar na tafi Alhamis ne, na wayi gari Juma'a, to lokacin sallah na tafi masallaci, ina sallah sai a kira da wata namba. Bayan kira da wata namba na idar, ina hanya sai na kira. Ina kira sai aka ce ba kai ne wane ba, mu ne wanda muka kira ka je muna ta kiran ka, ka ɗauki ka ki ɗaukar waya, mu ne muka ɗauki ɗanka wane, me ma sunan yaron naka? Sai na ce a ku da kuka ɗauke shi bai gaya muku ba tunda ya iya magana? Ya ce sunan shi Hamza. To mu muka ɗauki Hamza, yana tare da mu. Na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya kuke so a yi? Shine muka fara magana, suka ce za a ba su kawai ogansu zai shigo ƙarfe 3, za a kira ni za a yi magana. Na ce to Allah ya kai mu. Na ce amma dai a ƙarshe nake cewa dai ku tausaya, ƙaramin yaro ne, kuma ina so in wannan abin ya tabbata a min adalci, domin yaron nan ƙarami ne bai san komai ba. Ya kamata in ma da kamawa ne ni ya kamata ku kama. Sai suka ce ai ni na musu ƙwari ne, suna ta zuwa tunda aiki ya zo ta kai na bu same ni ba, an ba su labarin na shi. Don haka tunda sun shigo bu same ni ba, shine suka ɗauki yaro na, yanzu yana hannunsu. To suka ce to amma dai in jira in ogansu ya shigo daji. Na ce kuna ina ne? Wai suna dajin wajen Birane. Daga nan kuma za su yi proceeding su wuce zuwa, za su fita can, su fita daji, shiga dajin wajen Bauchi. Kuma guzurinsu da suka zo da shi iya na kwana 2 ne, in ya ƙare to shikenan ba za su abun nan ba. Amma dai yaron baya cin abinci, yana ta kuka, kuma sun ba shi lemo da biredi ma baya ci. Saboda haka yanzu ne ma yake.
Muna haka uku sai na jira uku da ɗan mintuna sai na ga kira. Bayan na ga kira na ɗaga da wata lambar daban. So muka fara magana, dama ya ce ba zai same ni ba, ba zan same shi ba. Saboda haka sai na ce to me kuke so a yi? Sai suka ce kawai oga ya ce abin da za a bayar, ga ma ogan, kawai miliyan 20 za a bayar. Sai na ce miliyan 20 ma ni ban taɓa ganin ta ba, ban ma san labarin ta ba. To muna magana dai haka, muna magana haka, a ƙarshe sai ya ce suna da labari na komai da komai, na cewan duk abin da yake faruwa sun sani. Saboda haka in ma ɓoyewa nake na daina ɓoyewa. Saboda haka dai muka yi ta bugawa dai har yana cewa to za su kashe yaron nan.
Su ba kaza suka ɗauka mun ba. To ka san dai yadda ɗa yake da uba. Hankali na ya mummunan tashi can ya mun burgagi, ya ce to baka ce komai ba, ya ƙara kashe waya. Ya ƙara kira na da wata lambar again. Sai na gaya mai cewa to da Allah mu yi magana ta gaskiya, na ga kai mai bi ne da sauransu, kuma kana da ƙoƙari tunda kana saurare na. Yana mun kaman yare ne na wasu ƙabila ta nan kusa da mu, Kurama. Saboda haka a ƙarshe dai ya ce final abin da za a iya bayarwa ₦5 miliyan. Na ce musu to ina so in ji muryar yaron kafin a je ga maganar kuɗi. Sannan ya bani umarni tunda bana gida cewan in tura lambar mai kai musu kuɗi ranar Asabar, so that za su yi magana da shi, su za su faɗa mai inda za su kai, zai kai kuɗi, sai su je su karɓa su sako yaro. Sai na ce a'a, ai ni ba zan iya ba da lambar kowa ba ba tare da na ji muryar yaro na ba. Na ji muryar yaro zan ba da kuɗi, ko yanzu kake so ne transfer sai na maka. Saboda haka muka tafi a haka. Tun daga nan muna bugawa sai kashi, sai kuma kira ni da private number. Ya kira, ya kira, na ƙi ɗauka, can sai na ɗauka. Sai na ce ai bana tare da wayan ne, na sa ta a caji. Saboda haka ya ce ya ake ciki, waye mai kawo kuɗin, za a kawo kuɗin da ya gobe? Na ce tabbas za a kawo, amma dai yana da kyau in ji muryar yaro. Sai ya ce ai ya haɗa ni da yaro, na ɗan tsallake maka. Na ce ai yaron.
Sai na ce Allah da ikonsa, Allah ya kiyaye.